Hanya madaidaiciya.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. Masu kallon masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Muna ƙara miƙa godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake sada mu da ku a wannan lokaci a cikin wannan shiri Hanya Madaidaiciya, shiri wanda wannan tasha mai albarka Alwilaya TV Hausa take ɗaukar nauyin gabatar da shi. Kuma kamar da yadda masu kallon masu bibiyan mu suka sani, malamin da yake gabatar mana da bahasi a cikin wannan shiri shine Sheikh Muhammad Ali. Kuma yanzu haka muna tare da malam. Akramakallah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To malamin ne muku barka da isuwa.
Alhamdulillah Malam Jamilu, alhamdulillah.
Masha Allah. Masu kallon mu, za a ɗan dakace mu.
Hanya madaidaiciya. Hanya madaidaiciya.
To masu kallon mu masu girma, mu ne muku sannu da kuma barka da wato kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri, wanda kamar da yadda masu bibiyan mu suka sani shine cewa shirin yana tattaunawa ne a daidai wannan lokaci a cikin akan maudu'in da yake magana akan wato sallar tarawihi, inda malam yake kawo mana ruwayoyi da munakasha akan ruwayoyi din da kuma zantukan malamai, wanda kusan yanzu kusan zama zai kai kusan na shida ko na bakwai kuma fiye da haka. To insha Allah za mu koma wajen malam, kasantuwar akwai tambaya wadda za ta ɗan mai da mu baya kaɗan, sai ya zama kuma an ɗora daga cikin wato bayani a cikin wannan shiri ɗin ko kuma a cikin wannan maudu'i ɗin. Da fatan za ku kasance tare da mu har zuwa ƙarshen shiri ɗin. To akramakallah, ina iya cewa bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على السيد الأكبر والقمر الأنور شفيع المذنبين يوم الفزع الأكبر وملاذ الخائفين في المحشر صاحب الحوض والمنبر رسول رب العالمين الموسي أمته باتباع الثقلين النبي العربي المؤيد والرسول الهاشمي المسدد أبي القاسم مصطفى محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم.
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. So ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
So kafin na shiga cikin bayani kan abin da muke karatu a kai, da farko dai zan so na tunasar da ko kuma na taya kawo kanmu murna da haihuwa ta al'imam Sajjad alaihi salam, limami na wato biyar daga cikin jerin limamai na shari'a bayan Manzo Muhammad dan Abdullah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
An haife sa ne a irin wannan rana, 5 ga watan Sha'aban, shekara ta 38 na hijiran Manzo Muhammad dan Abdullah daga Makka zuwa Madina. Sannan kuma ya yi wato imamanci tsawon shekara 35. Wannan imam wato ɗaya ne daga cikin jerin limaman shirya kamar yadda muka ambata, sannan kuma ɗa ne ga shi al'imam wato Hussein alaihi salam. Ana yi mishi lakabi da Zainul Abidin, an gane ko, wato adan ibada. Sannan kuma akan yi mishi alkunya da cewa Abul Hassan ko kuma Abu Muhammad. So wani abin da yake da birgewa a cikin shi wannan wata na Sha'aban shine wato a cikin wannan watan ne kawai zaka samu babu shahada, gaba ɗayansa shi haihuwa ce. Amma sauran watanni zaka iya samu akwai haihuwa akwai shahada, amma shi Sha'aban tun daga farkonsa har ƙarshensa duk haihuwa ce. Wannan kuma Falala ce ta mutum ya samu dama, masha Allah, ya dinga yin addu'o'i musamman a cikin shi wannan wata ɗin.
Wata falala ce kenan daga Ubangiji Subhanahu wa ta'ala.
Abu na biyu kuma bayan wannan shine kan abin da ya addabi al'ummar musulmi yanzu a faɗin duniya, wannan annoba mai suna coronavirus, wacce yanzu ta shiga ƙasashen al'ummar musulmi har waɗanda ma suke ba wato musulmi ɗin ba, kuma ta shiga ƙasashen mu yanzu, wanda abin sai dai kawai addu'a da kuma neman tsari ga shi Allah subhanahu wa ta'ala.
Mm. Mm. Tare da tare da bin ƙa'idoji ko kiyaye dokokin da masana masu ɓangaren kiwon lafiya.
Wala Allah ya zamanto shine ahsantum, ahsantum, wala Allah abin da muke so shine ahsantum, shine muke so mu kira akan cewa tunda yanzu mu ƙasashen mu akwai rauni na abin da ya shafi ci gaba na malaman kiwon lafiya, to akwai buƙatar ya zamanto sun kula da abin da su malaman wato kiwon lafiya za su sanar da su a kai, kamar tausiyoyi na shawarwari na su malaman asibiti.
Mm.
Idan suka ce a yi, to lalle akwai buƙatar ya zamanto an kiyaye abin da suka ba da umarni a kai. Ko ba komai wannan kiyayewa ɗin ita ce za ta sa mutum ya zamanto ya samu sauƙi, ko ma in ce ya tsallake daga shi ita wannan annoba ɗin a kai.
Mm.
Saboda wani abu ne wanda yake bai da alaƙa da cewa wasu dubaru, kawai sai dai mutum ya kiyaye abin da su malaman ko in ce jami'an kiwon lafiya za su yi mashi wato bayani a kai. Yana da muhimmancin gaske idan aka ce mutum ya wanke hannuwa ko ya yi kaza ko abin da ya kama da haka, to lalle ya aikata, lalle ya aikata.
Mm. Kuma a ciki ba dai cutarwa ballantana mutum an ya ce an ɗora mai mashakka ko wani abu.
Shine ahsantum. Abu na biyu kuma, wala Allah ya zamanto a matsayin na ɗalibai, almajirai waɗanda suka ci daga malamai, akwai addu'a wacce take mai sauƙi kuma gajeruwa, tana da muhimmancin gaske ya zamanto an haddace ta amma koya ma yara su haddace ita wannan addu'a ɗin. Wannan addu'a kuma ta samo asali ne daga wato al-Imam Jafar as-Sadiq alaihi salam, wacce ita wannan addu'an so tarin da yawa akan je wurin wato wani babban malami masani wato na shi'anci kuma arifi, wato masanan Allah kenan, a Sheikh Ayatollah al-Uzma, a Sheikh Bahajat.
Mm.
So tarin da yawa aka je mashi wato da matsaltsali, to yakan ba da ita wannan addu'a din ne, kamar rashin lafiya ko annoba ko cututtuka in suka yi ma wato mutane yawa, to in sun je masa ziyara yakan ba su ita wannan addu'a din ne. Ita wannan addu'a ita ce wato Allahumma ja'alni fi dir'ikal hasina allati taj'alu fiha man turid. Ya ce kamar yadda shi ya faɗa, mutum ya karanta ta so uku da safe, so kuma uku da yamma.
Mm.
Sannan yake cewa amma koya ma yara su haddace Allahumma ja'alni fi dir'ikal hasina allati taj'alu fiha man turid, Allahumma ja'alni fi dir'ikal hasina allati taj'alu fiha man turid. So uku kenan. So idan mutum ya karanta wannan da safe kuma ya karanta wannan da yamma ko da dare, tare da kiyaye kuma waɗancan wato shawarwari na jami'an kiwon lafiya, babu ko shakka cewa zai samu wato tsallakewa daga ita wannan annoba.
Mm.
Wannan kusan abin da muke so mima wato wala Allah kawo kanmu ishara a kai, saboda yanzu abin ya mamaye ƙasashenmu, wanda kuma sai dai kawai addu'o'i da kuma neman taimakon shi Allah subhanahu wa ta'ala.
Mm. Tabbas.
Wannan kenan Malam Jamilu a taƙaice kenan. Sai mu dawo akan bahasinmu. Bahasinmu shine muna magana ka abin da ya shafi a sallan tarawihi ne. A zaman da ya gabata akwai wani da ya mana wato tambaya wanda a daidai wannan lokacin ba mu da kudura ya zamanto mun bashi amsa a kai.
Mm.
Rashin kuduran kuma yana da alaka da rashin lokaci, saboda yana cikin bayani kuma ya yi maganganu masu kyau, ya yi maganganu masu muhimmancin gaske.
Lokaci ba.
Sannan kuma kasantar mun bashi amsa a gurguje cewa wato wannan karatun mun yi sa, amma wala Allah ya zamanto bai gamsu ba da ita wannan amsa ɗin da muka bashi, duk da yake mun riga mun yi karatu a farko farkon zaman mu. To muna fatan shi mai wannan tambaya ɗin mai suna Malam Muhammad Yahaya daga Bauchi ne ko?
Malam Muhammad Yahaya daga Bauchi, eh.
To muna fatan wala Allah ya zamanto a irin wannan lokaci ɗin shi na tare da wato akwatin talabijin ɗin shi, dan ya zamanto ya bibiyi abin da muke so mu karanta mana, musamman ma shi hadisin da ya fara karantawa mu ma shine muka fara karanta mana a farko farkon zama da ya gabata.
Haka ne.
So amma za mu so yanzu mu sake dawowa akan shi wannan hadisi, mu karanta shi a gaban idansa da ma sauran al'ummar musulmi, don su ga cewa wannan hadisin da yake so ya tabbatar da cewa sallan tarawih ta inganta, to ya gani da idansa, ya ga kuma inda hadisin ma ya fito, kuma al'umma su gani, kuma ga baki ɗaya da mu da su mu amfana. Ba don komai ba dan ya zamanto wato ya samu amsa akan abin da yake tambaya akai, kuma ya tabbatar da cewa lallai hadisin da ya dogara da shi ba hadisi ba ne wanda yake wato za a iya kafa hujja da shi a matsayin wato a dalili ko abin da ya kama da haka.
Mm. Na'am.
Wannan hadisi Malam Jamilu ya samo Wato asali ne ko in ce wanzuwa ne daga cikin littafi na Sahihul Bukhari, wanda kaga dai littafi ne wanda yake shi yanzu Malam Muhammad Yahaya da ma sauran 'yan uwa masu kallon irin wannan lokaci za su iya amfana da shi wannan littafi. Kuma hadisin da muke so mu faɗa, insha Allah masu buƙata za su bibiya sai ya zamanto sun amfana da mu da su duk mun amfana a baki ɗaya. Wannan littafi, idan akwai dama su masu haskakawa suna iya haskaka mana sai ya zamanto an karanta shi littafi ɗin. Yake cewa alkitabu a Sahihul Bukhari, al-mu'allif Muhammad ibn Ismail ibn Ibrahim ibn al-Mughira al-Bukhari Abu Abdullah.
Na'am.
Yake cewa al-masdar, masdar al-kitab mawqi Wazarat al-Awqaf al-Misriya, a cikin juz'i na farko shafe na 46, inda zai nuna mana wato bayani kan abin da ya shafi shi a hadisin da muka yi magana a kai. An gane ko?
Na'am.
Saboda kenan za mu faɗi hadisin. Muna fatan Malam Muhammad Yahaya insha Allah yana kusa da mu da ma sauran 'yan uwa dan ya zamanto mun amfana da shi wannan hadisi. A cikin shi muke so ya zamanto mun yi magana sosai, sannan kuma a cikinsa muke so ya zamanto mun kafa dalili akan cewa a nan ba mu ga inda wato aka tabbatar da cewa a yi sallan tarawih a cikin hadisin ba. Muna fatan an riƙe shi juzi'i da kuma me ake cewa shafan takarda.
Ka san shi dama ko a wancan lokaci ne, idan na kiyaye da kyau, abin da ya fi ƙarfafa maganarsa a kai shi ita ce cewa ainihin akwai ai annabin da kansa sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi ita sallah ɗin, ba kamar yadda shi ya ji, tunda abai bahasi ya riga ya nisa, ana ta kawo cewa Umar khalifa na biyu shine ya assasa da sauransu.
Na'am. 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 So almuhim shi hadisi in ya zo ai akan akwai abin da ake ce mishi wato da yake shi karatu ne, shi kuma karatu ba ruwan shi yana buƙatan akwai dokokin da ake gane hadisi, akwai dokokin da ake bi a gano cewa hadisi ingantacce ne. Sannan shi kan kanshi matanin hadisi yakan tallafa a wajen a fahimci me hadisi ke magana akai. Mu kuma a matsayin mun ɗalibai kaga dole zaman to mun bijiro da dokokin da su malamai suka sani. Tunda ai ana zance ne akan abin da ya shafi wato karatu, ba ana zance ba ne kawai akan abin da ya shafi wato san zuciya ko kuma mutum ya faɗa abin da yake ba shi ba.
Haka ne.
Yanzu dai bari a nuna mana ko in ce a haskaka mana shi wannan littafi, Malam Jamilu, in akwai dama ana iya haskaka mana shi. Yana cewa ga hadisin nan a wurin yake cewa haddathana Yahya ibn Bukair qala haddathana Al-Laysu an Uqailin an ibn Shihab qala akhbarani Urwatu anna Aishata akhbaratuhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam kharaja dhata laylatin min jawf al-layl فصلى في المسجد فصلى رجال بصلاته فأصبح الناس فتحدثوا فاجتمع أكثر منهم فصلوا معه فأصبح الناس فتحدثوا فكثر أهل المسجد من الليلة الثالثة فخرج رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فصلوا بصلاته فلما كانت الليلة الرابعة عجز المسجد عن أهله حتى خرج لصلاة الصبح فلما قضى الفجر أقبل على الناس فتشهد ثم قال أما بعد فإنه لم يخف علي مكانكم لكني خشيت أن تفرض عليكم فتعجزوا عنها.
Na'am.
Wannan shine matanin hadisin da shi kan kansa Malam wake Malam Muhammad Yahaya a zaman da ya gabata ya fara karanta mana shi, amma sai zama to shi san da yake karantawa da yake wala Allah ko ya ji ne a cikin masallaci ko kuma a wajen waɗansu malamai, sai ya zama to yana ɗan karanta shi dai a Hausance a matsayin cewa an zo dare na farko, dare na biyu da sauransu. To wannan dai shine hadisi Malam Muhammad Yahaya, da fatan ana kusa insha Allahul azim, da ma waɗanda suke ba su me ake cewa ba Malam Muhammad Yahaya ba.
Da dukkan sauran masu kallo dai masu yawa.
Almuhimmu muna magana ne da duk wanda yake buƙatan dalili. An gane ko? Yake cewa Yahaya ɗan Bukair ya ba mu labari, shi kuma yake cewa Lais ɗan Uqail ya ba mu labari, shi kuma yake cewa daga wato Ibn Shihab, shi kuma Ibn Shihab yake cewa akhbarani Urwa, Urwa ne ya ba shi labari, shi kuma Urwa yake cewa anna Aisha ta daga wato uwar muminai, matar Manzo Muhammad dan Abdullah, Aisha ke cewa mi akhbaratuhu, yake cewa ta ba shi labari manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam kharaja zata lailatin, wata rana, a nan sai mu ce wani dare, tunda ba cewa yayi ba kharaja zata yaumin, an gane ko?
Na'am.
Cewa yayi kharaja zata lailatin, A cikin wani daren ya fito, min jofil layl, a cikin wato tsakiyar dare kenan. Fa salla fil masjid, sai shi manzon Allah ya zamanto ya salla a cikin mi masallaci, masallacinsa kenan. Fa salla rijalun bi salatihi, sai mutane suka yi sallah da sallan wa? Da sallan manzan Allah.
Manzon Allah, wato suka bi shi jam'i tare da cewa ya fara sallar ba tare da su ba, a yadda dai ruwaya ta zo.
Eh, fa asbaha amma suka ahsantum, fa salla rijalun bi salatihi, wasu suka yi sallah da sallan shi manzan Allah, suka bi suka mai da faɗa. Fa asbaha nasu, mutane suka waye gari, fata haddasu, suka dinga magana akan ita wannan sallah din. Fashtama'a aktharu minhum fa sallau ma'ahu, sai zamanto dare na biyu mutanen da suka taru sun fi na daren farko yawa.
Tun da washe gari an ba da labarin cewa jiya mun yi sallah.
Ahsantum. Fa asbaha nasu, mutane suka waye gari kuma, fata haddasu dai har yanzu, wato dare na uku kenan. Madha fa kasura ahadul masjid min al-lailati thalitha, a dare na uku mutane suka yawaita sosai. Fa kharaja rasulullah, sai manzo Allah ya fita, fa sallau aidan bi salatihi, suka yi sallah da sallan manzan Allah. Falamma kanat al-lailatu rabi'a, a lokacin da ya kasance sallah ta daren kwana na huɗu kenan, ko mu ce dare na rana ta huɗu, ajazal masjidu an ahlihi, kasantuwar cikowa da gosulo da shi masallacin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam ya kasance ya fuskanta, sai ya zamanto masallacin ma ya kai bai iya ɗaukar mutane.
Na'am.
Saboda me? Saboda cunkoso da sauransu. Hatta kharaja li salati subh, har sai da manzan Allah ya fito ya tarar da su ɗanan mutane ana masallaci ke maƙil. Falamma qada al-fajr, lokacin da ya kare sallan asuba, aqbala ala nas, sai ya fuskanto mutane. Da ya fuskanto su sai mi fatashahada, sai irin kama ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Sannan sai ke ce masu amma ba'ad, bayan wannan, fa innahu lam yakfa alayya makanukum, ba abin da ya ɓoye mana, wato daga samuwar ku a nan da kuma irin cunkoson da ya kasance, ba abin da ya ɓoye mana, na san komai.
Na'am.
Lakin ni sai dai ku sani cewa khashitu, ina jin tsoro, an tufrada alaikum, in farlanta muku ita wannan sallah din, fata'ajizu anha, sai zamanto kuma kun kasa me? Kun kasa jurewa, kun kasa daurewa akan ci gaba da ita wannan sallah din. Wannan shine hadisin da muke magana, wanda kuma wannan hadisin kusan farkon zaman mu mun karanta ma masu kallon mu shi.
Na'am.
To yanzu a nan wurin Malam Jamilu, da farko dai zan faɗi wani nukta. Nuktan ita ce, a cikin wannan hadisi ɗin, dilalan hadisi, me ake nufi da dilalan hadisi? Wato matanin shi hadisi ɗin. Yanzu gaba ɗayan matanin abin da na karanta cikin wannan hadisi ɗin, babu inda ya nuna mana cewa wato ana ma yin sallah ta me? Sallah wata sallan tarawihi a nan. Ka ji sunan tarawihi a nan ciki?
Wato dai malam kuna so ku ce ba a ambaci Ramadana ba?
Ai kai ce Ramadan, jazakallahu khairan, ahsantu Malam Jamilu.
Ba a ambaci ba a ambaci Ba a ambaci wani wata ba ne watan na
Almuhim in nace an sallata tarawih, kaga sai mu zo akan babu Ramadan, shahr Ramadan a ciki ba ambata ba. Abu na biyu, babu me?
Babu wace sallah ce ba a shakhasa sallah ce ta tarawihi ko ba ta tarawihi ba.
Babu sallan tarawihin da ita ce maudu'in mu. Ahsantum, ma'ana jazakumullahu khairan. Wato a cikin matanin ba a ambaci shi watan Ramadan ba. Abu na biyu kuma ba a ambaci shi sallan tarawihi ba.
Wace sallah, sunan sallar ba a ambace ta ba ko kai.
A ka'ida kuma ya kamata a ci in hadisi ya zo, dilalan shi ta wadatar da mu kawai da mu fahimci abin da yake magana a kai. Wannan dilalan ta hadisi sai zaman tumi babu shi sunan Ramadana din, babu shi sunan kuma sallan ta tarawihi.
Sannan an ƙara gaba ba kaifiya ba adad.
Almuhimmu Malam Jamilu, yanzu kai kake faɗa wannan, ina da waɗansu nuqat akan bayan wannan ɗin.
To afuwan malam. Na'am.
Yanzu bayan wannan Malam Jamilu, shine me ake cewa, sai mu tambaye shi mai iskali ko wanda yake cewa misali wannan hadisin ya sauka ne ko ya tabbata ne ko da shi ne misali za a iya kafa dalili ko hujja akan cewa sallan tarawihi ta tabbata. A ina aka ambaci tarawihi? Saboda babu lafazi aslan na sallan tarawihi. Da akwai misali kamar sunan watan Ramadan, sai mu ce za mu iya cewa zai iya yiwa ya zamanto watan Ramadan ƙarina ce akan cewa sallan tarawihi ake nufi. To.
To ita ƙarinan, me ake da ƙarina? Wato babu wani alami, babu wani dalili,
babu wani abu da ke kusanto da
da yake kusanto mana da mu fahimci cewa da sallan tarawih ake nufi, har da aƙalla a faɗa mana sunan shi wata na Ramadan a cikin hadisin. In mun ga sunan wata Ramadan, wala Allah ya zama mun ce eh, to sallan tana yiwa ita ce ta tarawihi. To amma babu me ake ce masa, babu sunan watan na shi shahar Ramadan al-Mubarak. Abu na biyu kuma babu abin da ake ce masa wato sallan tarawihi a cikin shi hadisin. To min aina lakum, ta ina za ku iya kawo mana dalili akan cewa wannan hadisin za a iya dogaro da shi a wajen shar'anta sallan tarawihi a cikin watan Ramadan? A cikin wannan hadisi ina son kawo mana wani ɓangare, ko farkonsa ko tsakiyansa ko kuma ƙarshensa, inda ke da kwai wata dama ko wani dalili ko wata kafa.
Kafa ƙwarai kuwa.
An gane ko wata kafa wacce take nuna mana cewa shi wannan hadisin yana magana ne kan abin da shafi sallan tarawihi. Idan kawo babu, to sai mu ce wannan hadisi kenan bai zamanto abin dogaro ba a wajen kafa dalili akan cewa ana iya kafa hujja da shi akan sallah ta tarawihi a cikin watan Ramadan.
Ta zama sunna kuma a ce annabi ya aikata. Kuma kaga a ciki, duk da dai malam bana so in ci muku lokaci, akwai abubuwa da yawa a ciki.
Na'am, bismillah.
Hatta ma kasantuwar cewa annabi, yadda hadisin ya nuna, annabi shi ya fara kabbara sallarsa.
Na'am. Ahsantum.
Sannan ba tare da ya umarci sahabbai ba suka zo suka juna.
Aka zo aka bisa. An gane ko? To
Sai kuma ƙarshe kuma sai ce baya so abin ya zama ya tsananta gare su.
Ahsantum. Lakinni khashitu an tufrada madha alaikum fata'ajizu anha.
Kaga wannan yana nuni da cewa shi bai karfafe su akan yi ba kenan.
In mun tafi akan haka kenan. Ahsantum, in mun tafi akan haka, balantana ai ba ita ɗaya bace sallan nafila, sallan tarawihi ko? Me yasa duk salloli na nafilfila na nafilfili bai faɗi wannan ba sai a nan, sai a sallan tarawihi, in har sallan tarawihi ce? So kaga abu na farko kenan, Malam Jamilu. Ma'ana dai wannan hadisin yanzu ga masu kallon mu dilalansa ba wadiha ba ce, ba za ta ba mu damar mu iya kafa dalili akan cewa da wannan hadisin zai iya yiwuwa a kafa dalili ko hujja akan cewa sallan tarawihi ta shar'antu, ko kuma mu ce da wannan hadisin mu iya shar'anta sallan tarawihi wacce ake sallata a cikin wata na Ramadan al-Mubarak.
Dalala shi
Ba zai yi ba ne ba, ba zai taɓa yiwuwa ba. Ko mun kwaskwari ma, ko mun tawilin da za a yi a mai hadisin, ba zai yi ba ne ba, saboda nahnu wal dilala ne.
Sai dai ko in za a nemo taimako daga wajensu kenan ko?
Ahsantu, Malam Jamilu. Wato taimako, in kace taimako kenan, shi akan kansa kenan yanzu tunda ba zai iya, shi akan kansa ba zai iya zama dalili ko hujja ba da za a iya dogaro da shi akan wato cewa yanzu sallan tarawih ta inganta wannan hadisin. So kaga kenan ya zama to ba zai zama dalili ba yanzu akan a ce wato yanzu shi yana daga cikin hadisan da ake kafa hujja da su akan cewa sallan tarawih ta inganta. So kenan in haka ne yanzu ya tashi daga aiki, sai ya nemo mataimaki.
Na'am.
Shi ma wannan mataimaki yanzu bai kusa, ba mu gan shi ba wanda zai zo taimaka masa a nan. Mataimaki shine wanda zai zama to karina. In mun dawo mu ce karina, to babu karinan da za ta iya tallafa mana mu fahimci cewa ga abin da hadisin yake nufi, yana nufin sallan tarawihi ne. Babu wannan, Malam Jamilu.
Na'am.
Sawa'un hatta karina munfasila babu a cikin hadisin. An gane ko? Balantana kuma hadisin yana magana ne, yana bayani. Kaga akwai a cikin karina ga ta nan muttasila, ba zai yi ba ka ce ana magana kan sallan tarawihi. Saboda kenan wannan na farko kenan, muna fata ga su waɗanda suke kafa hujja da dalili akan wannan hadisin cewa da shi suna iya samar da sallan tarawihi, insafan nahnu wal hadith.
Tabbas.
In dai wannan hadisin ne, to gaskiyan al'amari ba zai taɓa yiwuwa ba ne a kafa dalili da hujja akan cewa sallan tarawihi ta inganta ko kuma ta zamanto shari'a da ake cewa shari'antacciya ce a musulunci ta wannan hadisin, ba zai yi ba. Abu na farko kenan.
Na'am.
Abu na biyu shine, wala Allah kafin kai kan shi sanadin hadisi din, akwai abin da nake son faɗa ma wala Allah masu kallon mu, shine cewa akwai waɗansu ruwat da suka yi dogaro da shi wannan hadisi din, suka ce mana ai madumunin hadisin. Wato in ka ji mutum ya fara cewa madumuni, wato neman tallafi yake yi. Kuma in ya ce maka madumuni, wato bai da iko shi mai magana ya ce yanzu sarahatan wannan hadisi a fili yana magana akan kaza ne. Shi yasa zaka ji masu fassara sun ce to madmunan mu abin da mu iya fahimta a cikin hadisin, abin a cikin shi abin hadisi, abin da hadisin ya dunkula.
Ita ruwaya ɗin ko matanin, eh.
An gane ku, a cikin matanin me ya kunsa a dunkule, to shine kaza.
A nan wurin su Nawawi suka taba akan cewa hadisin a dunkule muna iya fahimtar cewa yana magana ne akan sallah ta nafila a jama'ance. To kaga shi ma koda a haka ne har yanzu Malam Jamilu, koda a haka ne ba mu da mi cewa a dunkule ko?
Mm.
Kuma sai ya ce mi a dunkule hadisin shina nufi da cewa a iya yin sallah ta jama'a,
Ƙwarai kuwa. Ta nafila a jama'a.
ta nafila a jama'ance.
Mm.
To kaga shi ma wannan ba zai ba da kafa ba ko hujja akan cewa yanzu da wannan hadisin sallan tarawih ta tabbata. Kenan in ma sallan ta tabbata ta nafila misali, amma dai ba ta sallan mice ce ba, ba ta tarawihi ba ce ba.
Ba tarawihi ba. Duka wato sallolin nafila wato kulli kenan dai zai zama.
Gabaki ɗayansu, gabaki ɗayansu.
Mm.
Da yake kun yi larabci ne kun ce kulle ne sosai.
Eh to ai kalmar ce ta ɗan ɓace min gata da Hausa.
Saboda kenan wato in har mun tafi akan wani suke cewa wato a haƙiƙanin shi hadisin saraha bai nuna cewa ana yin sallah ce ta jama'a, amma a dunkule abin da hadisin ya kunsa shine zai iya yiwuwa a yi sallan jama'a ta nafila. Amma duk da haka su ma ba su da jur'a, me zan ce mai jur'a, ba su iya, ba su da ƙarfin halin da su iya cewa wannan hadisin yana magana ne akan sallan tarawihi.
Ba su da wannan ƙarfin hali ɗin ko.
Saboda kenan shi wannan hadisin ta gaba ko ta baya ba yanda za a yi zamanto an iya kafa hujja da shi a matsayin cewa hadisi ne wanda ya kafa mana ko kuma wanda zai iya ba mu damar mu iya fahimtar cewa sallan tarawihi tana da me ake cewa asali a musulunci.
Mm.
An gane ko?
Na'am.
Wannan kenan. Wala alai zamanto an ƙara gwada mana shi wanda littafin inda shi Annawawi ya faɗi wannan magana sai faɗe shi. Shaukani ne a cikin littafinsa ya ce Annawawi ya faɗa.
Mm.
Muna da littafin ana iya haska mana shi in babu damuwa. Sunan shi Nailul Autar, al-Mu'allif Muhammad ibn Ali ibn Muhammad ibn Abdullah ash-Shawkani al-Yamani al-mutawaffa 250 hijriya, wanda ya wafati a shekara ta 250.
Mm.
Tahqiq Isamuddin yake cewa as-Sababiti, Nashir Darul Hadis Misra, at-Taba al-Ula, al-juz'i na 3, shafe na 63.
Na 63. Mm.
A cikin shi wannan juz'i din to a nan ne za mu ga ina ne Shaukani ya kawo mana bayani akan cewa misali Nawawi ya faɗi ta wannan magana ɗin.
Mm.
Wala Allah shi wannan littafin za mu sake dawowa gare shi a cikin shi wannan juz'i ɗin, amma shafi na 63 muka faɗa yanzu ko?
Mm. Shafi na 60.
To wala Allah mu in mun tashi dawowa bayan mun karanta wannan matan na yanzu a shafi na 66 muna da magana shi ma a nan wurin.
To na'am, sai an ɗan hanzarta kaɗan.
Sai in mun dawo kenan.
Mm.
Gashi abin da ke cewa qala Shaukaniyu qala an-Nawawi fihi jawazun nafilati madha nafilati jama'a walakin al-ikhtiyar fiha al-infirad illa nawafil makhsusa wa hiya al-eid wal kusuf wal istisqa wa kadha at-tarawih inda al-jamhur.
Mm.
An gane ko?
Na'am.
Shaukani yake cewa Nawawi ya ce mu a cikin shi fihi ma mana fihi a cikin hadisin da muka karanta a cikin littafi na wato Sahihul Bukhari, shi ya zo sai ya miye ta alaiki yake cewa Shaukani yake cewa Nawawi ya ce a cikin shi wannan hadisin jawazun nafilatu maza jama'a, za mu iya fahimtar cewa ya halatta a yi sallan nafila a jama'ance. Sai ce walakin al-ikhtiyar fiha, sai dai abin da za mu iya fahimta a cikin shi wannan hadisi abin da ya fi shine zaɓi a wurin jamhur shine al-infirad, mutum ya sallansa shi kaɗai, illan nawafil makhsusa, sai dai waɗansu wato nafilfili na daban na keɓance kamar sallan idi, kamar khusuf, kamar sallan roƙon ruwa da abin da ya kama da kuma tarawih din a wurin jamhur.
Shi kaɗai. Mm. Mm.
Amma dai mu abin da muka fahimta daga shi abin da hadisin ya ƙunsa a dunkule, wato ba mu da hujjan cewa hadisin a fili yana magana ne da sallar tarawihi, sannan kuma ba mu da hujja a fili akan cewa hadisin yana magana ne akan ma a yi sallah ta jami'i a nafilance. A fili ba mu da wannan.
Mm.
Amma a dunkule za mu iya shinshinan wani abu. Me za mu shinshina? Shine zai iya yiwuwa ta hadisin da muka karanta a samar da sallan nafila a jama'a.
Mhm.
Amma ko da sallan ma ta inganta a jama'ance, sai dai yin ta shi kadai ga mutum ya ta shi kadai ita ce shine yafi.
Mm.
Yake cewa amma sallan tarawihi ba za mu iya fito da dalili ba a cikin wannan hadisin wanda yake a fili a ƙarara akan cewa da wannan hadisin za mu iya tabbatar da sallan tarawihi.
Tarawih. Na'am malam, ina ganin za mu ɗan dakatar da ku a nan saboda kusan za mu je hutun takaitaccen lokaci.
Na'am. To akwai abu na uku in mun dawo sai mu magana akan shi, shine akan hadisin da ya gabata sanadin Hadisin. Wane ne ke cikin hadisin? Muƙaddara ma in har hadisin ya inganta, to a sanadinsa akwai iskali wanda ba zai ba mu damar mu iya dogaro da hadisin ba. Wannan kuma in mun dawo insha Allah.
Na'am, to muna godiya sosan gaske, Allah saka da alheri. Masu kallon mu masu girma, za ku ɗan dakace mu a nan saboda za mu je hutun takaitaccen lokaci.
Maza, gwarzon maza, sadaukin maza, bardan maza, gwarzon maza, Imam Ali Baban Hassan, Asadullahi kai muke yi wa mubaya'a.
Gwarzon maza, Imam Ali Baban Hassan, Asadullahi kai muke yi wa mubaya'a.
Allah taimaka ni waƙar gada na aza, in yi ta in gama ka kafkar a gana gaza. Fifikon Imam Ali tuntuna kabbaza, yaƙoƙin da ya yi sosai da
Yaƙoƙin da ya yi sosai da mubaraza. Gwarzon maza, Imam Ali Baban Hassan, Asadullahi kai muke yi wa mubaya'a.
Zakin Ubangiji ne Al'asadu, shi ne shugaban mayaka na Muhammadu. Gabar dan Badar Ali haka za Uhudu, shi ne ki gudun da ke sanya maza.
Shi ne ki gudun da ke sanya maza gudu. Gwarzon maza, Imam Ali Baban Hassan, Asadullahi kai muke yi wa mubaya'a.
Maulana ka ba ni dama na yi baituka, waƙa ta taƙaice dai kan jarumtaka. Kowa ya sani ta'ala ne ya yi maka, yau duk duniya ina masu masu.
Yau duk duniya ina masu musun haka. Gwarzon maza, Imam Ali Baban Hassan, Asadullahi kai muke yi wa mubaya'a.
Kauce aradu gado don Haibara, kun san ya gama da marhabshi ya tara. In gigi ya ja mutum ya tara Haidara, ya ce yanzu yanzu zai sheka.
Ya ce yanzu yanzu zai sheka lahira. Gwarzon maza, Imam Ali Baban Hassan, Asadullahi kai muke yi wa mubaya'a.
Wai shin tambaya, gwarazan su ina suke? Gani na fito ta wasa bani na nake. Kai ko naka dan gudu har da huka yake, yaya za ka zo ka ce mana gudu?
Yaya za ka zo ka ce mana gwarzo yake? Gwarzon maza, Imam Ali Baban Hassan, Asadullahi kai muke yi wa mubaya'a.
Ga mai kwarjini fagen yaƙi gagari, in ya kai bugu Imam Ali bai kuskure. Dama da hauni ko ina zaki ya ƙware, ko wace kan gaba kawai sai a ga.
Ko wace kan gaba kawai sai a ga ta cire. Gwarzon maza, Imam Ali Baban Hassan, Asadullahi kai muke yi wa mubaya'a.
Har wa'azi ya kai ka san angon Fadima, wajen kafirai idan za a muƙawama. Ko kangare gaban hanyar lalama. Take
Masu kallon mu masu girma, mune muku barka da dawowa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci inda kuke tare da mu a cikin wannan shiri Hanya Madaidaiciya. Za mu koma wajen malam domin mu ji ci gaban wannan bahasi da yake gabata mana. Akramakallah, bismillah.
Na'am, muna magana kan abin da ya shafi a me ake cewa?
Ita wannan ruwaya ɗin kenan.
Eh, ita me ake cewa Madmunin ruwaya, ahsantum.
Ko matani ɗin ruwaya.
A dunkule abin da ita ruwayan ta kunsa, su jamhur na yan uwan ahli suna suka ce za su iya fahimtar wani hukunci, shine halaccin yin sallar nafila a jama'a. Amma ba su iya fahimtar a cikin madmunin ma hadisin, ba su iya gano cewa ba shi wannan hadisin yana magana akan abin da ya shafi sallan tarawihi ne, saboda su ma a dunkule suka ce haka su iya fahimta.
Wato za a ɗan iya sansanar wani abu.
Eh, saboda wato wannan sallan, saboda wato su mutane sun zo sun bi manzon Allah bayan shi yana sallah, suka tarar da shi a masallaci na sallah, suka bi shi wato sallan da yake sallata kuma cikin tsakiyar dare ne. To wala Allah ta nan suka iya gano cewa ya halatta a yi sallah ta nafila a jama'a. So amma mu kaddara cewa yanzu haka din ya halatta din, sai mu dawo ta janibi na uku, shine cewa ko ɓangare na uku, cewa shi hadisin farkon wanda aka ce ya ruwaito hadisin, wanda aka ce haddathana, wato Yahya dan Abdullahi dan Bukair. Shi wannan Yahya din dan Abdullahi dan Bukair al-Qarashi al-Makhzumi al-Misri, to wannan mutumin da'if ne.
Wato idan kawai an samu mutum wanda yake yana da rauni a cikin ruwaya, ba a dogaro da shi a wajen karɓo ruwaya, to ruwaya takan tashi daga aiki ne. So kaga a cikin bayanan da suka gabata, a cikin nuktoci guda biyu da muka yi bayani, kaga har yanzu za mu ga cewa ruwayan ashe ma ko a wannan nuktocin na farko, ko a nuktan farko da muka faɗa cewa a dilalan ruwaya ɗin, ya kamata ruwayan ta tashi daga aiki ne akan cewa ba ta nuni akan mashru'iyya ɗin sallan tarawihi.
Wato kenan dai ina fahimci malam, ya kamata ya zama wato shi rawun ya zama shi wato ingantacce ne, karɓaɓɓe ne.
Sika ne.
In ya zama karɓaɓɓe, daga nan sai a zo to cikin kuma a kalli dilala na Yawwa.
Ahsantum, a kalli dilalan ruwaya. Ahsantum. In aka kalli dalalan ruwaya sai zaman to zai yi a kafa dalili akan cewa yanzu wannan ruwaya ingantacciya ce. So amma tun tashin farko dalalan ruwayan gaira wadiha ce, ma'ana ba me ake cewa ba bayyananniya bace ba dalalanta. Matanin shi ruwayan baya nuna mana akan cewa aje a yi sallan tarawihi ne a cikin watan sha Ramadan al-Mubarak. Kaga tun a nan ruwayan ta faɗi daga a iya kafa dalili ita ko hujja ko abin da ya kama da haka. Abu na biyu shine kuma in muka zo akan sanadi, uwa uba.
Kan ingancinta ko rashin inganci.
An gane ko? Wato rijal ɗin da suke su ne silsilan da suka kawo mana ita wannan ruwaya, to daga cikin wanda aka ce shi ya ba mu labari ɗin, an gane ko, to shi da'if ne. Suwa suka raunata shi? Ƴan uwan mu Ahlus sunna malaman su suka ce wannan ai da'if ne, laysa bi thiqa. To kaga kenan ruwayan gaba da baya bayan da za a yi zamanto tana daga cikin jerin ruwayoyin da su masu kafa dalili akan cewa da wannan ruwayan ana iya kafa hujja akan cewa sallan tarawih ta inganta a musulunci ko kuma tana da asali a tushen musulunci. Kaga wannan ba zai ba gama me ake cewa amfani da ita wannan ruwaya din, aslan ba za ta shiga cikin lissafi ba. In akwai dama ana iya gaya mana, ana iya nuna mana shi wannan, ko in ce a haskaka mana shi wannan littafi din wanda muke so ya zamanto mun nuna inda shi Abdullahi dan Bukair yake, wato mutum ne wanda yake mai rauni. An gane ko? Wannan littafi ne mai suna Tahzibul Kamal, al-mu'allif Yusuf bin Zaki Abdurrahman Abul Hajjaj Al-Mizzi, الناشر مؤسسة الرسالة بيروت، الطبعة الأولى، تحقيق دكتور بشار عواد معروف، جزء na 31, shafe na 401. A cikin shi wannan littafin na Tahzibul Kamal za mu nuna masu kallon mu inda aka raunata shi Abdullahi dan Bukair. Sunan shi menene? Yahya ibn Abdullah ibn Bukair. To a nan ɗin shi wannan mutum na ganin cewa wato me ake cewa mutum ne mai rauni, kwata-kwata ma ba sai ba ne ba, da'if ne.
Ba karɓaɓɓe ba ne.
Ba karɓaɓɓe ba ne a wurin malaman me ake cewa rijal. To ta yaya za a yi zaman to kuma kafa dalili da shi a matsayin cewa wato da hadisin da ya rawaito?
da hadisin da ya
Ana iya haska mana gashi numban hadisin ma, ga ma numban tarjama ɗin hadisin nasa, me ake cewa tarjaman shi Abdullahi ɗin. 6858 shine lamba na tarjaman shi wannan mutumin mai suna Yahya dan Abdullahi dan Bukair Alqarashi Al-Makhzumi Abu Zakariya Al-Misri Maula Bani Makhzum.
Wato na yin bayanin shi wane ne shi.
Yake cewa, wa ya faɗi wannan magana ɗin? Yake cewa qala Abu Hatam, Abu Hatam yake cewa yuktab hadithuhu wala yuhtajju bihi. Ana iya rubuta hadisin shi Abdullahi dan Bukair, amma dai ba za a kafa dalili da hadisinsa ba. In jiwa Abu Hatim ya faɗi wannan a cikin wannan littafi, a cikin littafi na Tahzibul Kamal yanzu muka faɗa na Al-Mizzi. Zai iya yiwuwa a rubuta hadisinsa, amma ba za a kafa hujja da hadisinsa ba.
Dalili.
Gashi kuma yanzu mun gani.
Wato ana samun littattafai, ana samun ruwaya shi a cikin littattafai.
Gashi ma yanzu mun karanta a cikin Sahih Bukhari.
Amma dai ba za a inganta, ba za a kafa hujja ko dalili da su.
Jazakallahu khairan. Ga ta yanzu mun sami ta a cikin Sahih Bukhari.
Sosai.
Ko an rubuta ta ko? Amma zai iya yiwa mu kafa hujja da ita? La, ba zai yi ba, in ji wa? In ji Abu Hatam. Yuktab hadithuhu wala yuhtajju bihi. Ana rubuta hadisinsa, amma ba za a kafa dalili ba da hadisin da ya rubuta. Yanzu kuma gashi mun karanta hadisinsa a cikin Sahihul Bukhari. Bayan yake cewa wa qala an-Nasa'i, an-Nasa'i yake cewa menene? Da'if. Shi wannan Abdullahi dan Bukair ɗin da'ifi ne, mutum ne mai rauni da ba ya dogaro da shi.
In ji Nasa'i.
Eh, in ji Nasa'i. Wa qala fi mawdi'in akhar, a wani wurin kuma Nasa'i yake cewa mi? Laysa bi thiqa. Wannan mutumin ba thiqa ba ne ba, balantana mu dogara da shi.
Ba amintacce ba ne ba.
Eh, balantana mu dogara da shi mu karɓi hadisinsa, ba thiqa ba ne ba. So kaga wannan Wani littafi ya faɗi wannan? Littafi ne sananne na Tahzibul Kamal na Almizzi. Kowa ya san sa a alam ɗin sunna. In na ce kowa, yana nufin waɗanda suke malamai, sun yi karatu.
Ahalin abin.
Ahalin abin, ahsantum.
Ahalin karatu.
Sun san wa nake magana akai. To yanzu irin wannan ya tabbata, ga kuma can farko da lalan hadisi ga yadda muka same ta, ga sanadin hadisi yadda muka same sa. To ka gaya mana, dama su ne shika-shikai ko fuka-fukai guda biyu da in sun tabbata da kyau ake ɗaukan ruwaya ko hadisi a kafa hujja ko dalili da shi.
Sai a ibada Da wannan.
Sai a yi zamanto abin da ya faɗa sai a dogara shi a matsayin dalili, a ce ai an gani a cikin littafin wane ruwaya ta ce kaza.
Za ka ji ma malamai suna cewa ya inganta daga masalan, ya inganta daga manzan Allah.
Ahsantum, ahsantum kathiran. To ka yanzu wannan bai inganta ba, to ta ina za mu dogara da wannan?
A ƙarƙashin ruwayar wane masalan, eh.
Ahsantum, ta ina za mu dogara da wannan?
Kaga wannan bai inganta ba daga manzan Allah wannan.
Ahsantum. So muna fatan shi yanzu Allah gafarta Malam Muhammad Yahaya ya zamanto yana tare da mu yanzu, sai zamanto ya bibi abin da muka faɗa, yana da maktaba masha Allah.
Malam Muhammad.
In kuma bai da yanzu, ko a waya yana iya sace, yana iya rubuta abin da muka rubuta, zai ga wannan rubutu dan a haka. An gane ko? To wala Allah ya zamanto wani ya ce man to ai shi kaɗai faɗi wannan magana ɗin, mu muna so mu ga wani littafi misali wanda yake shi ma ya nuna cewa wannan mutumin shi na da rauni. Sai mu ce to akwai wani littafin shi ma wanda za mu ƙara tabbatar muku da cewa ba wai shi na Tahzibul Kamal ɗin bai raunata shi kaɗai ne. Ga mu da littafi mai suna Siyaru a Alamin Nubala. Yake cewa al-mu'allif, in zai yi wani haskaka mana shi, yake cewa Shamsuddin Abu Abdullah Muhammad ibn Ahmad al-Zahabi al-Muhaqqiq, yake cewa majmu'a madha majmu'atu muhaqqiqin bi ishraf Shu'aib al-Arnaut, an-nashir mu'assasat ar-Risala. Yake cewa taba'a ghayr mutawaffira, adad al-ajza 23 ne, juz'i na 20 inda za mu karanta wannan bayani din, juz'i na 20, shafi na 122 a cikin wannan littafi Siyaru a Alamin Nubala na Az-Zahabi.
Wato Siyaru Alamin Nubala. Na'am.
Malami ne sananne babba. Gashi can Tahzibul Kamal shi ma malami ne sananne babba da abin da shafi wato ilmin rijal. Gashi abin da suke magana kan shi wannan bawan Allah din, wanda suke na cewa ai ba zai yi ba a dogara da irin wannan su Abdullahi dan Bukair din.
Na'am.
Ana iya haska mana shi ma sai zaman to mun faɗi tarjaman shi.
Ainihin to shafin.
Eh, tarjama ta 210 a cikin littafin da muka faɗa da juz'in da muka faɗa. Gashi nan ya rubuta Yahya ibn Abdullahi ibn Bukair al-Makhzumi. Yake cewa qala Abu Hatam. Kaga wancan bayan da muka faɗa a cikin a cikin A cikin Tahzibul Kamal, gashi ya kawo a nan wurin.
A cikin wato Tahdhibul Kamal.
Qala Abu Hatam la yuhtajju bihi. Kaga can cikin Tahzibul Kamal cewa mai yuktaba hadithuhu wala yuhtajju bihi.
Yuhtajju bihi.
Amma nan sai ce mi kawai la yuhtajju bihi, ba a kafa dalili ko hujja da hadisin wa Abdullahi dan Bukair.
Bukair.
Sannan yake cewa waqala Nasa'i, Nasa'i shi ma ya faɗo wannan, yake cewa mi da'ifun ne. Wa qala marratan, yani marratan ukhra, laysa bi thiqa. Kaga hatta akalla yanzu mun kawo muku littattafai waɗanda suke manya duma-duma, kuma wanda suke wato abin la'akari a makaranta ta yan uwan ahli sunna, ga yanda suka raunata shi Abdullahi dan Bukair.
Wato ba za a iya tsallake musu ba.
Ba zai iya ba ne a tsallake musu, gafarta mala, ba zai iya tsallake musu ba. Shi akan kan shi nan ga mai mutala, in ya mutala'a, in ya koma cikin littafi na Siyaru a Alamin Nubala na shi Az-Zahabi, zai ga bayanin da yayi akan cewa ni na rasa me yasa, in ji shi Az-Zahabi, shi na rasa me yasa wato Nasa'i ya ce ma wannan ba suka ba ne ba, ya dinga kawo maganganu da sauransu. Amma ga mai buƙata na iya kuma shi wannan littafi din. To kaga hatta akalla duk ruwayoyi din da suka zo ba ruwayoyin ba ne ba, ba kuma littattafan mu ba ne ba, amma gashi sai zaman to mai littattafan ku suna wato me ake cewa raunata shi wannan mutumin wanda ke wato shi ne ya ruwaito ruwayan da kuke kafa dalili da ita akan cewa sallan tarawihi tana da inganci ko tana da wato shar'iyya a cikin musulunci.
Tana da asali, tana da tushe daga annabi.
So kaga wannan Malam Jamilu, wala Allah zama to shi Malam Muhammad Yahaya da ma sauran yan uwa za su iya amfana da shi me ake cewa wannan ƙarin bayanin. Duk da yake wannan bayanin kusan gaskiya mun yi shi, amma kasantuwar tambaya ce aka yi, kaga ba la ba sai zamanto mun ba su amsa kuma mun ƙara fito musu da abin a fili, wala Allah zamanto fa'ida ta ƙara fitowa a fili.
Wani kuma abin da ke da burgewa sosan gaske, kasantuwar shi ya datsi shiri din ne sai ya ɗauka ba a kawo wannan ba.
Ahsantum. Eh, ahsantum, jazakumullahu khairan.
Ta yadda Ta yadda da wata ma'ana sai aga kamar wato Kun kalli ɓangaren maslaha ku ne sai kuka kakkawo waɗanda suka kokkore.
Eh, muka kawo. Mu kuma muna bin dukkan abin da yake shine ahsantum, masu yawan gaske.
Alhalin kuma an kawo kowanne ɓangare an kawo.
Har ma nan mun kawo ai in ana alura ko har littattafan mun kawo a wannan zama din a zamakin da suka gabata.
Haka ne. Sosai.
So Malam Jamilu, zan koma wato littafin wanda muka fara, wanda a ƙarshen zaman da ya gabata muka kammala da shi, amma akwai sauran bayanan da ba mu kammala ba a cikin su, mai suna Subul Salam.
Eh, saboda yanayin lokaci. Haka ne.
An gane ko? Ana iya haskaka mana, wala Allah wani zaman to wannan shine farkon ganin sa da shi littafi din na shi wato Muhammad ɗan Ismail. Yake cewa Subul Salami al-mu'allif Muhammad ibn Ismail ibn Salah Muhammad ibn Salah ibn Muhammad al-Hasani al-Kuhlani thumma Sana'ani Abu Ibrahim Izzuddin al-Ma'ruf ka aslafihi bil Amir al-mutawaffa 1182 hijriya, nashir Darul Hadis. Adadul ajza'i juz'i guda biyu ne. Juz'i na farko shafi na 345. A wannan safha din mun faɗi wato bayanai masu yawan gaske, sannan kuma za mu sake nunawa insha Allahu azim, duk da yake ba za mu maimaita abin da ya zama mun riga mun karanta ba, sai dai ya zama to ƙarshen bayanin ba mu yi nuni akan abin da ya kamata wato mu nuna ba. An gane ko?
Na'am.
Sau kenan ba damuwa ya zama to mun wato haskaka mana ƙarshen bayanin da muke so ya zama to mun ƙara yin bayani, duk da yake a wancan zama ɗin gaskiya al'amari ba mu yi bayani ba sosai akai, amma a wannan zama lazim ya zama to mun ƙara nuna masu kallon mu. Inda yake cewa, ana iya haskaka mana a shi wannan littafi, inda yake cewa min qawaid shari'a. Mun karanta wannan, ana iya tunawa ko? Yake cewa min qawaid shari'a, daga cikin qawaid na shari'a ta musulunci, an laysa li khalifatar rashid an yusharri'a tariqatan gaira ma kana alaiha an-nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Daga cikin dokokin shari'a shine bai kamata ba ga khalifa wanda ake ce mashi khalifa wato rashid ko murshidi ko abin da ya kamata, ko bari mu ce khalifa rashid, wato khalifa shiryayye, an gane ko? Bai kamata gare shi ba, in ji shi mai littafi, yake cewa an yi shari'a tariqatan, wato ya sharra'a wata hanya da sunan addini, gaira ma kana alaihan nabiyyu, alhali ita kuma wannan hanyar manzan Allah ba akan ta yake ba. Sarki nan wannan halifa din ko ma wane ne shi, to bai kamata ba da ya shar'anta abu ko ya samar da wata hanya wacce ita wannan hanya da ya samar Ahsantum, Manzo Muhammad Abdullah bai zamanto bai kasance akan ta ba.
Annabi bai kasance a kanta ba. Na'am.
Sannan sai ke cewa thumma Umaru nafsuhu al-khalifatu ar-rashid samma ma ra'ahu min tajmi'i salatihi layali Ramadan bid'atan. Shi kan shi halifa na biyu na al'ummar musulmi a wancan lokaci din, shi da kan kansa ya ambaci abin da shi ya gani na haɗuwa, tunda shi ne ya fara tattara mutane a masallaci, ya ce ma mutane su haɗu su bi shi Ubayya ɗan Ka'ab, me ake cewa Ibn Abi Ka'ab, sai su misi sallah a bayansa. Sai yake cewa to shi kan kansa shi halifa na biyu ɗin, shi da kan kansa da ya ga wannan abin, wato haɗuwan ana haɗuwa majmu'a majmu'a a cikin masallacin Manzo Muhammad Abdullahi ana yin sallah, sai ya ce gaskiya wannan abu menene? Biɗa ce. Ya ba shi suna da cewa mi? Biɗa. Wanda muke cewa in mun samu lokaci za mu zo mu yi bayani kamar da shafi menene bid'an da kuma yadda su suka raba ta kashe gida biyu. Suka ce biɗa idan ta samo asali ne daga abu wanda yake mai kyau, mustahsana kenan, sai a ce mata wato biɗa ce hasana.
Hasana.
Idan kuma ta samo asali daga abin da ke wato mustaqbah, mai muni ne, sai a ce mishi wato wannan biɗa ce wato mummuna.
Sayyi'a.
Sayyi'a, ahsantum. To za mu zo mu yi bayani cewa biɗa ɗaya ce, tunda shi kalman ta biɗa ɗin ita kan kanta ya nuna cewa ta ci sunanta, ba sai bai ta buƙata a ce mata wato wata hasana ko wata Sayyi'a.
Sayyi'a.
Ita kan kanta kalman taqtadi zalika, tana hukunta kanta da kan kanta akan cewa da an ce biɗa, wato abin da yake wajen addini shi ake nufi da biɗa, hadith wanda addini bai san da shi ba, sai a zo da shi a saka shi a cikin addini.
An farar da shi ne.
Eh, ahsantum. To yake cewa walam yaqul innaha sunnatan, yace shi bai ce ba wannan mecece sunna ce. Walam yaqul innaha sunnatun, bai ce ba mai wannan sunna ce. Yake cewa fata'ammal, inji mai Subul Salam, ku yi la'akari. Wato shi kan shi Umar ɗan Khattab, wato halifa na biyu, ya ce wannan bai ce sunna ba ne ba. Me ya ce? Biɗa ce.
Haka ne.
Ita kuma biɗa Menene amfaninta a cikin musulunci? A matsayinka na talibin addini yanzu in an ce maka wannan abin bid'a ne, me ya kamata ka guje, me ya kamata kai? Sai ka guje sa. Wato ba za ka ce ba wannan abun me ake ce, ba za ka ce mishi musulunci ba ne, ba za ka cewa ba wato yanzu musulunci ne tunda bid'a ce. An gane ko? Saboda kenan yanzu sallan tarawih mece ce? Bid'a ce. Bid'a ce wacce halifa na biyu na al'ummar musulmi ya samar wa su al'ummar musulmi da cewa menene? Bid'a.
Shi ma kamar yadda kuma ya ambata ba.
Yake cewa ala anna sahabata, kamar yadda ya faɗa, yake cewa khalafu shaykhaini fi mawadi'a wa masaila fadalla innahum lam yahmilu alhaditha ala anna ma qaluhu wa fa'aluhu hujjatun. Yake cewa me? Yake cewa su kan kansu sahabbai sun saba wa shaykhaini, sun saba wa halifa na farko, sun saba wa halifa na biyu. Yake cewa fi mawadi'a, a cikin wurare wato masu yawa ma, da kuma masaloli masu yawa na addini. To tun da kau sun saba ma halifa na farko da halifa na biyu a cikin wato wurare masu yawan gaske, to yake cewa fadalla innahum lam yahmilu haditha. Saboda kina wannan dalili ne akan cewa su waɗannan sahabban waɗanda suka saba wa shaykhaini, wato lam yahmilu haditha, ba su ɗauki shi wannan hadisin ba ala anna ma qaluhu, akan abin da suka ce, wa fa'aluhu, kuma abin da suka aikata menene? Hujja. Saboda kenan ba zai zama me ba dalili. Wa qad haqqaqa al-barmawiyu, an gane ko? Wannan wato wani sunan mutum ne mai sunan albarmawi.
Na'am.
Ya yi ta haƙiƙi, ya bibiyi wato shi wannan hadisi ɗin ka abin da shafi sallan tarawih ko abin da ya kama da haka. Yake cewa wa qad haqqaqa albarmawi, yake cewa alkalama fi sharhi shinu alfiyatihi, yana da littafi mai suna alfiya, to tana da sharhi. To a cikin wannan sharhi din ya tabbatar, ya yi ta haƙiƙi, ya yi bincike, ya yi tankaɗe da rairaye fi usulul fiqh. Littafi ne na mi sharhin na alfiya, yana da alaƙa da abin da shafi usulul fiqh ne. Ma annahu, yake cewa duk da cewa qala innamal hadithul awwal, cewa shi hadisin farko, wani hadisin farko? Hadisin da yake cewa ku yi koyi da mi da khulafa wanda suke rashidin. An gane ko? Mun faɗe shi a wancan zama ɗin da ya gabata.
Haka ne.
An gane ko? Kuma in ta kama za mu kawo shi ana yin akwai lokaci.
Alaikum bi sunnati ɗin nan kenan.
Ahsantum. Alaikum bi sunnati. Yake cewa shine hadisin farko. Yake cewa mun tabbatar, mun yi bincike cewa innamal hadithu al-awwal, hadisin farko wanda kuka faɗa yanzu, wato alaikum bi sunnati wa sunnati khulafa'ir rashidin. Yake cewa yadullu, yana nuna shine hadisin yadullu annahu idza madha idza ittafaqa al-khulafa'u al-arba'atu ne ala qawlin kana hujja. Wato a lokacin da yake cewa na umarce ku bi sunnati, in ji manzan Allah, da kuma sunnan khulafa ar-rashidin, to ko ma dai menene manzan Allah ya umarce mu, to shi mai wannan littafi na usulul fiqh, wato shi albarmawi, yake cewa mun tabbatar, mun yi ta haƙiƙi, mun gano cewa sunnan nan ta khulafa'ur rashidin shine sai idan ya zamanto su halifofin ne guda huɗu ga baki ɗayansu suka aikata wannan abin ko suka faɗi wannan abin, a wannan lokacin ne ya zamanto abin koyi gare ku.
Wato ya zama a tsakankanin su hudun ba saɓani.
Su hudun ba saɓani, su dukan sun aikata kuma ba saɓani. To wannan lokacin za a iya cewa wannan maganan hujja ce gare ku, ko mabiya gare su, ko wannan aikin nasu hujja ne gare ku.
ko wannan aikin
To sai ya zamanto yanzu shi hadisi wannan na sallan tarawihi na farko dai kaga wato halifa ne na biyu kawai.
Na farko bai ba.
Ahsantum. Kaga halifa na farko kawai ya zo da mi da hadisi din, kuma ya zo da ya aikata shi. Halifa na farko bai yi ba, halifa na biyu shi ya zo da shi.
Na'am.
Halifa na farko bai yi ba, halifa na biyu wato shine Usman ibn Affan, halifa na uku, afwan, Usman ibn Affan, shi kuma da ya zo sai ya bi abin da halifa na farko ya yi.
Na uku kenan.
Halifa na huɗu shine al-Imam Ali alayhi salam, shi kuma da sai bai yi ba. To kaga tun a nan wurin yanzu abin ya zama to me ake cewa ba hujja ba ne ba.
Wato ba a sami ittifaki ba a nan.
Saboda me yasa ba a sami ittifaki ba? Saboda ba daga manzon Allah yake ba. Rashin samun ittifaki shi na da alakar cewa wannan abin ba hadisi ba ne na Manzo Muhammad Abdullah. Ko su yan uwan ahli sunna ai mun faɗa cikin Irshadus Sari.
Yake cewa wannan me ake cewa wanda ya kirkiro wannan abu shine halifa na biyu na al'ummar musulmi. Kaga kenan su ma sun tabbatar da cewa ba wa ba.
Sosai. Wato waɗanda suka bincike, suka bi diddiki, sun isa ga wannan natija ɗin.
Jazakumullahu khairan. Shi yasa yake cewa qala innamal hadithu al-awwalu yadullu annahu idza ittafaqa al-khulafa'u al-arba'atu. Shi ma ya faɗa. Idza ittafaqa al-khulafa'u al-arba'atu ala qawlin kana hujja. In sun yi ittifaki akan magana, a wannan lokacin ne wannan maganan take zama hujja, dalili a wurin wasu wake wannan magana.
Hujja.
Wannan ba alam din ba makarantar Ahlul Bait ba alaihi salam. An gane ko? Makarantar yan uwan mu Ahlus sunna. Wato su akan kansu din ma kaga yaushe magana take zama hujja? Sai in waɗannan halifofin guda huɗu sun tafi akan, sun yi ittifaki akan magana kwara ɗai, a wannan lokacin take zamantawa dalili.
Huɗu.
A wannan lokacin ma za a iya aiki da ita har a kafa hujja da ita, har ma a yada abin a bainan jama'a ko a cikin al'ummar musulmi su ci gaba da aikatawa. To amma idan ya zama to ɗaya ne ko biyu suka aikata, baya zama dalili ko hujja a su waɗanda suke misali wato al'ummar musulmi.
Kuma shi a ƙoƙarin shi na yin sharhi ne akan waccan ruwaya ɗin da take cewa wa sunnatul khulafa'ir rashidin.
Na'am, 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 na'am. Shi sa yake cewa me yasa ya kawo na hadisin na alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa rashidin? Me yasa ya kawo? Saboda sallan tarawih sai tabbatar akai ai. Cewa ai kaga mutum ɗaya ne samar da ita. An gane ko?
Haka ne.
Halifa na farko bai ba.
Cikin bai yi ba.
Halifa na biyu shi ya zo ya samar da ita.
Shi
Halifa na uku shi ya zo ya ta'idin akan na farko. Na hudun su kuma bai mayar da wannan ba.
Haka.
An gane ko? Sai yake cewa me? La iza infarada, shuf, bai tsaya na ba, sai yake cewa la iza infarada wahidun minhum.
Ta.
Idan ɗayansu kawai shi ya tafi akan wannan ra'ayin, to wannan ba za a ci mishi ba yanzu menene hujja a mahangan yan uwan Ahlus sunna. La idza infarada wahidun minhum. Yanzu kenan kaga sallan tarawihi wane ne kaɗai ta ita a nan wurin yanzu? Shine halifa na biyu. Muƙaddara cewa ma ya samu goyon baya daga halifa na nawa? Na uku.
Na uku.
To an ba ta zama mai ake cewa hujja, balantana ma har a ɗauke ta dalili a dinga yaɗa ta a cikin al'ummar musulmi. Balantana a ce aikin sahabbai menene yanzu hujja ne, bai zama hujja ba.
Na'am.
Gwalgwalan ta haƙiƙin cewa ma kaga me yayi magana shi Albarmawi, cewa yayi mun yi ta haƙiƙi. Shof, wato ba haka kawai kawo maganan ba akai, mun yi ta haƙiƙi. Cewa me wa qad haqqaqa Albarmawi, ya ce ta haƙiƙi ne yayi, bincike ne yayi, diddigi ne yayi, tankaɗe da rere ne yake ne samu wannan magana ɗin a mahangan makarantansu.
Kuma ko ba komai wannan abun koyi ne gare mu gaba ɗaya.
So
Saboda sau da yawa za ka ga yanzu ana samun irin wannan matsala ɗin. Za ka ga yanzun nan mutum sai ka ji ya faɗi magana ba tare da ya yi wannan tankaɗe da rairaye ɗin ba.
To wannan shi kuma wannan duk wanda yake ɗalibin ilimi, duk mutumin da yake ɗalibin ilimi, abin da ya kamace sa kenan. In kaga ɗalibin ilimi baya tahqiq, baya bin tankaɗe da rairaye, to har yanzu bai ci sunan ɗalibi ba na haƙiƙa. Ɗalibi wanda yake shi kawai ɗalibi na ilimi wanda ba ruwan shi da son zuciya da son rai, mai neman gaskiya, to shi zai dinga tankaɗe da rairaye ne.
Mai neman gaskiya.
Abin da yake mai iyali a wurin shi shine gaskiya. Ina ne dalili yake? Ina ne al'asl? Al'asl ne ad-dalil. Ina ne dalili yake? Shi zai dogara da shi kawai. Wannan kuma shi ma me ake cewa shine tabi'a ko daidana ɗin ɗalibi.
Tabbas. Haka ne.
So daga nan bai tsaya nan ba, sai yake cewa mi ina da minti 1 ne ko minti nawa ya rage min?
Minti 2 insha Allah.
To insha Allah zan iya kammala da mintin nan biyu. Yake cewa la idza infarada wahidun minhum wa tahqiqu, kuma zai kara wa tahqiqu, in ji mai Subul Salam, annal iqtida'a laysa huwa taqlid. In an ce ku yi koyi da sahabbai, ba ana nufin kawai taqlidi ku yi koyi da su haka nan ba. Bal huwa gairuhu. Yanzu ba wai taqlidi ake nufi, a'a, wani abu ne daban ake nufi. Bal huwa gairuhu kama haqqaqnahu fi sharhi nazmil kafili fi bahs al ijma.
Gairu.
Idan muka ce al-iqtida, ba akwai hadisin da yake cewa as-sahabi, ake cewa sahabi kan nujum bi ayyihima madha aw bi ayyihim madha iqtadaytum, bi ayyihim ihtadaytum, madha iqtadaytum.
Ayyihim ayyihim.
An gane ko? Aw bil aks, bi ayyihim madha iqtadaytum ihtadaytum.
Haka. Ihtadaitum.
An gane ko? Da duk cikin su daga wato sahabbai na kaman taurari ne, in ji manzon Allah, in hadisin ya tabbata.
An ce an ce in ji manzon Allah.
Jadalan. An ce in ji manzon Allah, kamar ahsantum, an ce in ji manzon Allah yake cewa bi ayyihim Wato kowanne ɗaya daga cikin su iqtadaita anta, kai koyi da shi, ihtadaita, ka shirya zuwa abin da yake gaskiya.
Ka shirya.
Wanda kuma wannan kaga me ake cewa, hadisin ya nuna cewa in ya inganta kamar yadda ka faɗa, amma hadisin wannan ba ingantacce ba ne, saboda ai akwai sahabbai da yawa, ta yaya za ka yi koyi misali da abin da suke kuma ka cika shirya? An gane ko?
Sosai.
Wannan ba shi ba ne bahasin mu. Ina so ne in ce shi mai littafin ya ce a nan wurin abin da ake nufi da iqtida, koyi, laysa huwa taqlid.
Haka ne.
Iqtida'i ba shi ba ne ka je ka yi koyi da mutum haka kawai idan ka
Ba ka bi shi a makance ba.
Ahsantum, ahsantum, wato ya zamanto kawai idan ka rufe. Ashe kowane abu in za ka yi zamanto dole kana kan idan ka yi zamanto ala basiratin ne, ala basiratin ne.
Wa ala hujjatin.
Ahsantum. Zan faɗi wannan magana a wurin duk da yake ban son faɗe ta. Ma'asumi ne kawai ake ma biyayya ido rufe.
Na'am.
Duk wani malami, duk darajansa da cikarsa da kamalansa da darajansa da martabansa, ba a yi masa biyayya ido rufe. Ma'asumi ne kawai ake yi wa biyayya ido rufe. Zan maimaita wannan.
Wato Allah ne ya wajabta a bi ma'asumi, manzanninsa.
Zan maimaita wannan. Mutum in dai ba ma'asumi ba ne ba, in za ka yi masa biyayya to ya zamanto biyayyanka akan basira ne kake yin ta. Wato ya zamanto kana falke kake bin sa, ba idan ka rufe ba kake bin.
Na'am. Kama ta malam, sai dai kila wata togiya a nan.
Na'am.
Cewa da wata ma'ana shi wanda zai baka umarni ɗin, idan ka san wannan umarnin da ya baka Allah ya haramta shi, misali, to ba za ka aikata ba a matsayin shi tunda ka san.
Na'am. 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 Na'am.
To shi ko ma'asumi kaga da kwata kwata ba zai ma umarce ka da irin wannan.
Ba zai umarce ka akan me dalili. Shi wanda ba ma'asumi ba zai iya yin kuskure ka fada cikin abin da ke ba daidai ba, zai iya yin mantuwa ka fada cikin abin da ke ba daidai ba. Shi kuma ma'asumi baya mantuwa, baya kuskure.
Na'am.
Wannan shine ma'asumi, baya mantuwa, baya kuskure, shi kaɗai ake yi wa biyayya ido rufe. Ghairuhu la, ghairuhu, wani ma'asumi wanda ke ba ma'asumi ba, yana buƙatar asa basira, yana buƙatar mutum ya samu ake cewa.
Sai dai a haka ma akwai martabobi kenan.
Na'am.
To.
Wannan bahasin na ilimin kalam wanda kuma ba shi ba ne mahallin ana wannan magana kamar shafi kyau ne ko an gama cewa lokaci yayi.
Insha Allah, to ga Haka ne.
Almuhimmi dai iqtida'i shine menene? Ba taqalidi ba kamar mutum kawai ido rufe. In za ka bin mutum to ka bi shi bisa bi na karatu, na basira, na hange, na kuma yadda ya kamata.
Na'am.
Kasantar lokaci yayi, da na so in faɗi shi littafi na me ake cewa wanda ya gabata wanda muka faɗa na Shaukani, har na faɗi safa ta 66, amma ba zai yi ba ya zamanto na faɗe ta yanzu.
Ba kuma za ta malam, ina ganin ai ba za a tunda kusan dama bayanin yana da alaƙa da tambaya.
Na'am.
Naka ba laifi ba ne in muka dawo in ya zama na ba ma za mu ci lokacin masu kallo ba, su ma za mu iya amfani da wannan damar da ke ganin.
Na'am. Ila ba su insha Allah zuwa zama na gaba da yake yanzu lokacin su ne insha Allah.
To insha Allah, shukran.
Afwan.
Masu kallon masu girma, za mu ɗan dakata a nan, za mu je hutun takaitaccen lokaci, sai ku ɗan dakace mu.
Mi masa bai'a, mu ba shi wila'a, min yi bara'a, min yi wila'a ga Imamul Bara'a, Ali sarkin ba'a, uban kana'a. Duka sahabu gaskiya babu kamar Imam Ali.
Duk ashabu gaskiya babu kamar Imam Ali.
Farkon lamari ina fara faɗarka, Allah dan na nemi buɗi a gare ka. Yau maganin Rabu na zo ni gare ka. Ban hikimar ka, ban basira da hazaka. Dan wani ɗan batu nake so na yi kan Imam Ali.
Duk ashabu gaskiya babu kamar Imam Ali.
Shi magana a kansa wankan kogi ne. Duka ta inda za na fara daidai ne. Burina a gane shi ko wane ne. Zan yi riko da 'yan gida, ni bako ne. Zani cikin gidan Muhammadu in gayar da ahali.
Duk ashabu gaskiya babu kamar Imam Ali.
Ya Mahamudu, assalamu alaika. Na gaishe ka, na kuma na gaishe ka. Duk rahamar Ubangiji kai ne taska. Kai Allah ya gwama sunansa da naka. Allah ya yi daɗin salati a gare ka Munzali.
Duk ashabu gaskiya babu kamar Imam Ali.
Har ahalin gidansa kogin albarka. Wanda ka tsarkake su tsarki na hakika.
Rasulu to dole ya so Imam Ali.
Duk ashabu gaskiya babu kamar Imam Ali.
Kafin nan shigo batuna ga Imamu, sai na gaida shaihunan nan na gabanmu, Sheikh Usman da Ayatullahi Imamu.
Ali. Ali. Ali.
Nai kuma gaisuwar musamman ga ubanmu, Malam Zakzaki da haskensa muke tawalwali.
Ali. Duk ashabu gaskiya babu kamar Imam Ali.
Malam Zakzaki ya Allahu ya saka, dukkanin irin bukatunka ya baka, girma da yawan karamu ya daɗe ka, har ahalin gidanka ya Maulana Uban Ali.
Ali. Ali. Ali. Duk ashabu gaskiya babu kamar Imam Ali.
Bayan gaisuwar da na yo bisa tsari, nai wata hasatan ga kogin alkhairi, duk falalar Muhammadi ke ce sirri, mai kyauta da sadaka ba ta gori.
Ali. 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 Ali.
Faduma yar Nabi gaishe ki uwar gidan Ali.
Duk ashabu gaskiya babu kamar Imam Ali.
Bi izinin Rabbu zan shigo wanga kasida.
Ali.
Zan yi yabo wurin Imam Ali Kwamanda.
Ali.
Rabbu tsare ni sharrukan masu makida.
Ali.
Kar da ka bar ni ko kaɗan nan yi bulanda.
Ali.
Zan magana a ji ta daidai shari'a da hankali.
Duk ashabu gaskiya babu kamar Imam Ali.
Zan yi yabo ga wanda Allah ya yabe shi, wanda Rasuli ya yi wasiya da abishi, wanda Nabi ya sa shi ƙofar ilimin shi, zahira har da baɗini du aka bashi.
Ali. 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 Ali.
Ko daga nan na dakata ma a gayan kamar Ali.
Duk ashabu gaskiya babu kamar Imam Ali.
Ko daga haihuwarsa ai an ga hakika, ka san tarihinta ko kuwa in baka.
Ali. Ali.
An haife shi ka ababa wata shakka, Annabi ya yi farin ciki kuma ya yi barka.
Ali.
Farkon shan ruwansa shi.
Masu kallon masu girma, mune muku barka da dawowa wannan hutu na takaitaccen lokaci, kuma karo na biyu wanda bisa al'ada idan an dawo zai zama lokacin naku ne domin ku tofa albarkacin bakunan ku ta hanyar yin tambayoyi ko ƙarin bayani da abin da ya kama da wannan, ko kuma turo saƙonni wanda kuma mukan karanta ga gare ku da kuma sauran masu kallo masu girma. Don haka yanzu kafin mu ji kiran ku kenan zan koma ga saƙonnin da suka shigo in ɗan fara karantawa. In kuma ya zama duk waɗannan ɗin sun ƙare ba mu ji kira daga gare ku ba, sai ya zama mun koma wajen malam domin mu ji shi ma ƙarin haske da zai mana cikin wannan bahasi da ya gabatar. To yanzu dai da yake a gabana akwai saƙon Malam Sa'idu Bomo Zaria wanda yake cewa assalamu alaikum mai gabatarwa da mai jawabi Sheikh Muhammad Ali, Allah ya saka muku da alheri a cikin wannan shirin na Hanya Madaidaiciya. Allah ya kawo mana ƙarshen wannan cuta ta virus da ta addabi duniya. Allah ya ƙara bawa jagora hafizahullah kariya da lafiya naku a kullum. To Malam Sa'idu Bomo muna godiya sosan gaske.
Malam Sa'idu.
Allah kuma ya karɓi ainihin addu'a ɗin nan. To da yake yanzu haka muna da Malam Umar Badarawa. Assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Mune muku barka da shigowa cikin wannan shiri.
Malam Jamilu, barka da ƙoƙari.
Yawa, da fata an wuni lafiya.
Lafiya kalau Malam Jamilu, muna gaida Hujjar Isa Musulmi Malam Muhammad Ali.
To alhamdulillah, malam yana jin saƙonka.
Masha Allah Malam muna godiya.
Wannan bayanin da ya fito da wannan amsan da wannan ban Allah ya tambaya na wancan sati.
Na'am.
Kuma amsan ta fito kuma lalle an ƙara fahimtar sosan gaske.
Haka.
Amma abin mamaki gaskiya mu yanzu muna cikin wani yanayi.
Nan gaskiya.
Wallahi duk karatun da aka yi gashi ina ji amma ba na ji Malam Ali.
Allah sarki.
Na'am.
Saboda halin da muke ciki a Najeriya.
Subhanallah.
Subhanallah.
Wallahi karatun gashi an yi shi amma wallahi tallahi ban ji ba.
Wato gashi kana gaban talabijin amma hankalinka baya gurin.
Ina gaban TV wallahi tallahi ga kwalwa na abu take.
Subhanallah.
Allah Muhammad Ali, ku taimaka mana da addu'a a wannan kasa da muke cikin ciki.
Subhanallah. Subhanallah.
Allah ya kawo mafita.
Allah ta'ala ya kawo mana ɗauki.
Allah ya kawo ɗauki.
Allah Muhammad Ali, muna barin addu'a Allah ta'ala ya fidda mu cikin wannan hali. Wallahi muna cikin coronavirus guda biyu wallahi.
Subhanallah.
Ga na masifar da muke ciki mu nan dukan mu ake matsalar da ake ciki kenan. Babu sauƙi na magana wai tausayi na wani ciwo ya kama ɗan Najeriya.
Subhanallah.
A'a, ana ce an yanzu dazun a Zaria wallahi tumatir aka kai kasuwa aka dinga dukan mutane. Aka kama yan aka aka kulle su.
Inna.
Subhanallah.
Malam Jamilu, muna cikin wani hali don Allah da
Kuma kaga shi tumatir yana cikin kayan abinci wanda aka ce ba a hana a saida
Subhanallah.
Wallahi kayan abinci wallahi na gama a Zaria.
ba.
Zaria wallahi malam. Allah Ubangiji ya da malam lafiya.
Subhanallah.
Ilahi amin.
Ubangiji Allah ya lafiya.
Allah ya rufa asiri.
Allah ta'ala ya sa ku tashi lafiya kuma na addu'a
Allah ya kawo mana ɗauki.
Ilahi amin.
Allah ya dawo da kwakwalen mu da basirar mu cikin Allah yake ciki.
Mun gode
Gode, a tashi lafiya.
Ilahi amin. To mun gode ƙwarai, Allah ya saka da alheri.
Subhanallah.
Mun gode. To kaji saƙon shi wani bawan Allah din.
Yanayi.
Da fatan Allah ya kawo ƙarshen ita wannan annoba din da kuma ya tausaya wa al'umma.
Allah ta'ala ya kawo ɗauki. Ilahi, ilahi.
To shi wannan bawan Allah na buɗe saƙon shi, amma na ga saƙon nashi ba shi da alaƙa kwata-kwata, kamar yana magana ne akan wani saƙo ko kuma wasu waƙoƙi da yake nema.
Na'am.
Insha Allah za a duba kuma za a bashi, za a turo mai abin da yake nema. Akwai wani bawan Allah shi ma yana neman, to shikenan, shi ma dai saƙon shi bai da alaƙa da wannan shiri namu. Amma wannan bawan Allah bari muga shi saƙon shi ke cewa daga Mustapha Bukar Gashuwa. Ina miƙa gaisuwa ta ga mai gabatarwa tare da Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Muhammad Ali. Allah ya ƙara hasken makaranta, Allah ya saka muku da alherin sa daga To daga Mustapha Bukar Gashuwa.
Ilahi.
Malam Mustapha, muna godiya sosan gaske.
Mun gode sosai.
Akwai wani bawan Allah shi ya turo da sallama ne, ya ce assalamu alaikum.
Gode sosai.
To wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa
Lamba ƙarshen shi tana karewa da 7964. Akwai wannan bawan Allah shi kuma ke cewa salam, ina gaida mai gabatarwa da babban bako Malam Muhammad Ali. Gaskiya Malam Muhammad sako yana isowa. Fatan mu yan uwan mu Ahlus sunna a ajiye girman kai a karɓi gaskiya, daga Hamisu Tijara Unguru. To Malam Hamisu, muna godiya sosan gaske. Akwai wannan bawan Allah ke cewa assalamu alaikum, ni ne baban Abdullah, ina gaida mai gabatarwa da malam, Allah ya saka muku da alheri da waɗannan hujjoji. To muna godiya sosan gaske.
Mun gode sosai masu gaisuwa, mun gode.
Na'am. Wannan bawan Allah shi ma ke cewa assalam daga Abubakar Bununu, Bauchi State. Ina matuƙar jin daɗin wannan karatu. Allah ya ƙara wa Malam Muhammad Ali hasken makaranta. Ina kuma addu'a, ya Allah ka fito mana da Said Zakzaki. Ina kuma barar addu'a.
Ilahi ajib ya Allah. Ilahi.
To Malam Abubakar, muna godiya sosai kuma Allah ya karɓa addu'a. Sai wannan bawan Allah yake cewa salam, barkanku da aiki, Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah ya ƙara ɗaukaka gidan TV na Alwilaya TV Hausa.
Ilahi ajib ya Allah.
Daga sako daga Salahuddin Bello Al-Shimawi. To ina sa ran insha Allah.
Masha Allah.
Al-Shimawi. Sannan akwai wannan saƙon assalamu alaikum Alwilaya TV, ina muku barka da wuni kuma ina taya ku murnar zagayowar haihuwar Imam Hussein da kuma Abul Fadl Abbas. Ina miƙa gaisuwa ta zuwa ga sashen malaminmu Muhammad Ali, Allah ya ƙara fahimta da kuma ilimi. Daga Halima Abubakar, Yamai, Nijar.
Ilahi ajib ya Allah.
To Malama Halima, muna godiya sosai.
Muna godiya sosai.
Allah ya saka da alheri.
Ilahi.
Sai wannan saƙon na wannan bawan Allah ya turo shi mai tsawo sosai, in ɗan karanta abin da ya sauka, ke cewa assalamu alaikum.
Na'am.
Malam, sannunku da ƙoƙari faɗakar da al'umma sahihiyar sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Allah ya saka muku da alheri. Sannan kuma ina miƙa gaisuwa ga babban bakon Malam Muhammad Ali, Allah ya biya ku da aljanna. A ƙarshe ina roƙon Allah ya kwato mana jagoran mu daga hannun waɗannan azzalumai. Sako daga Sadiq Umar Sokoto. To Malam Sadiq, muna godiya sosan gaske. To ina ganin gabata malam, kamar in na karanta ko sako ɗaya haka sai in dawo gare ku. Shi ma ya turo dogon sako, to ban sani ba. To yake cewa dai salam, ina gaisuwa ga Malam Muhammad Ali, hakika muna jin daɗin karatun da kake mana kuma muna amfana ƙwarai da gaske. Da fatan Allah ya saka da alheri, daga Sirajo Abdulrashid Katsina. To bayan ya ƙara dai turo wani, ban sani ko tambaya ce, ya ce don Allah a turo min wani aha. To shikenan, bayan nan kuma ya nemi a tura mai wani abu, insha Allahu masu bibiyar wannan din za su duba kuma za su wannan. Ina ganin gama ta wannan, bari mu dan dawo gare ku.
So abin ba abin da za mu cewa Malam Jamilu face illa iyaka abin da yake yanzu a duniyar mu ta yau, wanda ya addabi wato ƙasashenmu da ma sauran ƙasashen al'ummar musulmi, musamman shi wannan yanayi da aka samu kai a ciki na wannan wato annoba. Fatan mu shine wato 'yan uwanmu su dage da kuma addu'o'i.
Akan wato wannan bala'i, saboda abun babu ko shakka cewa musiba ce, bala'i ne, annoba ce. Abin da ya kai wato yana sa mutum ya zamanto abin da ma zai ci yana mashi wahala. So kaga wannan ai babu annoba da ta wuce wannan. Tunda duk sauran waɗansu abubuwa, hatta ibada ko addu'a ma in za ka yi Allah ta'ala ya karɓa, ko da nufin cewa barka tsaka yi addu'a, kaga ai sai dole ciki ya ɗauka.
Tabbas.
Dole sai an ci ne kinnan za a iya yin wani abin da yake ya kamata.
Sosan gaske.
Sarki nan fatan mu shine Allah ta'ala ya gaggauta kawo mana wato wannan kwaranyewan shi wannan al'amari, wannan annoba, al'ummar musulmi da ma waɗanda suke ba su ba raunana a faɗin duniya su samu wato su koma al'amuransu na yau da kullum, komi ya koma daidai. Amma babu ko shakka, kamar yadda malamanmu suke faɗa cewa yawanci yana buƙatan a koma mashi Allah subhanahu wata'ala ne kan wato yanayi na saɓansa da sauransu da yawa a cikin wato duniya a yau. Sai zama to Allah ta'ala yana jarraba bayi da irin waɗannan wato cututtuka ɗin akai da irin waɗannan bala'o'uka akai.
To gafarta malam, muna da baƙo yanzu haka.
Na'am.
Assalamu alaikum Malam Kabiru ana haka.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ya mai sunan yayana da sunan mahaifina, barka da warhaka.
Yawwa Malam Kabiru, mune muku barka da shigowa cikin wannan shiri.
A kafin ce kuma ina ƙara jinjina mu gwani na jarumi na Sheikh Muhammad Ali.
Na'am.
Malam Kabiru, muna godiya da gaisuwa.
Dodon Dodon Wahabiyawa, Salafiya, Izala.
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Na'am.
Mu dai ke ɗalibai ne Malam Jamilu, Malam Kabiru, mu ɗalibai ne.
To insha Allah, to insha Allah.
Na'am.
Abin da nake so in ce shi ne a an Muhammad Sheikh Muhammad Ali, karatun da ka gudanar yanzu ƙara janyo hankalin al'umma kasata Wahabiyya, Salafiya, Izala da su nake wannan magana.
Insha Allah. Na'am Sheikh Malam Kabiru.
Kamar yadda Malam Abubakar Katsina yake kiran waya yayi tambaya, wannan malamin ya kira ya tambaya. To don Allah muna ƙara janyo hankalin al'umma kasata yan Izala su kira waya su yi tambaya akan abin da aka yi karatu.
Na'am.
Shi wannan shirun da suke yi alami ne cewa sun aminta, amma ba sa so ɗalibansu ko masu ɗaukan karatu a wajen su gane cewa wallahi wallahi duk wanda ya ci amana ta ilimi, wallahi kuma billahi ko kiyama zai tashi a wulakance. Muna jin hankalin wayannan mutanen.
Wannan gaskiya ne.
Na farko kenan.
Wannan gaskiya ne.
Na'am.
Ba a ɓoye ilimi.
Sai na biyu, a lallai Najeriya, duniya ana cikin wani halin haula'i.
Na'am.
Ina kuma ba Sheikh Muhammad Ali da Allah ya taimaka ya maimaita addu'a na kamar sau biyar kafin a tashi. Ya maimaita su kamar sau biyar, akwai da suka kira suka ci da Allah maimaita kamar sau biyar.
Na'am. To ba matsala.
Na'am.
Insha Allah. To kuma gashi ga duka alamu kamar layin ya yanke.
Ban ji ban ji magana ta ƙarshe ba.
Muna godiya, yana cewa ne dangane da matsalar nan ta da ta addabi duniya.
Na'am, na'am, na'am.
Yake cewa kuma yana fatan da Allah za a maimaita wannan addu'a ɗin kamar sau biyar. Eh, wadda aka gabatar, kamar ina ga yana so ya zama an samu wanda suka
Okay, na'am, na'am. Na'am. Na'am, la ba'sa insha Allah. Ita addu'a ce wacce wato muka yi bayani a baya cewa malamai ne suka bayar waɗanda suke masana Allah, kuma insha Allahu azim matukan da aka lazumta da yin ta, to za a samu abin da yake shine wato ɗauki daga shi wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Addu'an ita ce: Allahumma ja'alni fi dir'ikal hasina allati taj'alu fiha man turid. Allahumma ja'alni fi dir'ikal hasina allati taj'alu fiha man turid.
Na'am.
Allahumma ja'alni fi dir'ikal hasina allati taj'alu fiha man turid.
Ina ga kashi uku ɗin ma ai ƙila za ta iya wadatarwa insha Allah dai.
Kamar yanzu kamar yanzu ina ga cewa ai mun faɗa a baya masu uku, kaga yanzu wajen so shidda kenan.
An faɗa can ma yanzu gashi an maimaita.
An gane.
Sannan kuma ai tun da shirin ana maimaita shi ana iya ƙara bi sai ya zama sosan gaske.
Na'am, na'am, na'am. Allah ta'ala ya kawo mana wato ɗauki. Amma lalle al'ummar suna cikin wani yanayi, duba da wato ba wani tallafin da aka yi wa mutane.
Ilahi amin.
Yanzu mu inda take kama mai kaga kamar sauran ƙasashe bi ake ma ana wato fesa maganinnika gidaje, anguwanni, ana tsaye da mutane kuma ana tausayin su. An gane ko?
Sosai.
Ba inda zai zamanto ba ana dukan mutum saboda yana neman abinci misali. A yi musu kyakkyawan lafazi, a kawo musu abin da za su iya ci, a ɗan raba ma musu waɗansu abubuwan da zai zamantowa wato har da aƙalla in an hana mutum fitowa to akwai abin da zai ci.
Sosai.
An gane ko? Ba muna cewa mutane su fito ba ne ba. Ba muna cewa a fito ba ne ba, muna cewa a'a, in an hana mutum fitowa to ya kamata a samar mashi da wani abin da zai iya ci.
Tunda rayuwa ba za ta gudana ba dole sai da kuma an san yadda rayuwa sosan gaske.
Ba zai yi ba ne ba dole sai da ci. Yanzu mutanen mu waɗansu ba su da shi. Wani sai ran da zai fita ɗin ne zai nemo abin da za a zo a ci.
Ko sun fi yawa sosan gaske.
Sun fi yawa. To in an kulle misali to ya za a yi? Kaga za a yi ta mutuwa cikin gidaje ne.
Ko shakka babu.
Idan corona ba ta kashe mutum ba, yunwa za ta iya kashe mutum.
An gane ko?
Wato ya kamata a yi abin da ya bisa basira da nizami da tunani mai kyau.
Bisa nizami da tsari da kuma tausayawa al'umma.
Al'umma.
An gane ko? Saboda ko ba komai akwai yara ƙanana cikin gidaje. Akwai wanda suke sha suke sha, an gane ko?
To ai ita yunwa ko babba ma ai bata bari ba, ana cewa wai tsumagiyar dawa.
To, an gane ko?
Yaro fyaɗe babba ta bar.
Ma'ana idan misali ai akwai misali kamar mata waɗanda ba su cika su ƙoshi ba, ta yaya yaro zai samu abin da zai sha a mama ya sha misali? An gane ko?
Mm.
To kaga yunwa.
Da yaran ƙanana ma waɗanda aka yaye su, su ma da manyan kowa ita yunwa ai bata.
To an gane ko? Saboda kenan mu ban san ba me za mu ce ma su waɗanda suke wato mahukunta a matsayin su wanda suke gasu na mahukunta, sai dai me ake cewa, sai dai addu'a. Amma mahukuntan da suka ci gaba su barin al'umman su da irin wannan yanayi din.
Ko alama.
An gane ko? Akwai mataki da suke ɗauka wanda yake misali akan iya kawo waɗansu misali buhuhuwan abinci ko anguwa a zan ƙirma mutane a gida-gida. An gane ko?
Mm.
Misali an ba da hutun wata ɗaya, sati 2, sati 3, to akwai abin da aka musu tanadi na abincin da su ci a wannan dai wani hutu ɗin. Amma yanzu mutumin da yake da misali iyali, shi sai ya je kasuwa, shi tana yawan ba ma mai gida ba ne, wurin wani zai je a ɗan bashi wata ₦100, ₦200, ya dawo a gida ɗan sai ɗan gwangwanin shinkafa ya ɗan dafa ya ci.
Sosan gaske.
To yanzu an ce babu wannan, to ina zai je misali? Kuma kun bi mutane kuna dukansu.
Mm.
Shi ba duka ya kamata a yi ba, ai akwai hanyoyi daban-daban. An gane ko?
Wato kamar wata dama ce ake samu a wallahi.
Ba duka ake yi ba, ba duka ake yi ba. Yanzu mun gani a ina ne, a Indonesia.
Mm.
Ya ake yi? Sukan bi wato wasu abubuwa ne na magani ake fesa mutane, sannan kuma a je a tallafa musu da wani abun da ke kullan abinci a gidajensu.
Sosai. Akwai ƙasashen da masu sukan ba sa wa mutane kuɗi ne a account ɗinsu domin tunda an hana su fita, an hana su buɗe shagunansu, an hana su harkokinsu.
Haka ne? Haka ne.
Da haka za su sa musu kuɗi su ce to ga wannan kuɗin ku je ku yi. Sai duk kuma shagon da yake na sai da abinci ne ko na wani abin da ke da alaƙa da abinci, shi ba a hana a kulle shi a wannan.
Amma lalle akwai tausayi, akwai tausayi sosai.
Sosai. Akwai wani saƙo nan bawan Allah duk da yake cewa assalamu alaikum Alwilaya TV, sunana Mustapha Aflawo Ghana.
Na'am.
Ina yi wa malam gaisuwa, Allah ya taimaka kuma Allah ya ƙara ilimi da ɗaukaka da fatan alheri. Salam.
Na godiya sosai.
To da yake dama akwai saƙo haka guda ɗaya dangane da abin da ya shafi kira cewa akwai ƴar tangarɗa haka ta network. Don haka ana ba da haƙuri ga su 'yan uwa masu girma musamman waɗanda suka nemi layin ba su same shi ba. Ga wata na'am.
Na'am. Abin da muke cewa shine mutum ko da yaushe zamanto yana da zuciya ta tausayi, ta tallafawa, ta taimakawa.
Mm.
Sannan kuma muna kira ga su waɗanda suke da shi misali a irin wannan yanayi ɗin su tallafa ma waɗanda suke basa da shi. Akwai lada. Wala Allah wajen wannan tallafawa dan Allah ta'ala ya rufa maka asiri, zamanto ita wannan annoba ta tsallake ma bata same ka ba, ta sami iyalanka ba ko danginka.
Mm.
Sabili da ka tallafa ma wani wanda yake bai wannan bai da shi. Saboda muna kira ga waɗanda su suna da, kamar musamman wanda suke kaman tara kayan abinci a misali a shaguna ga su nan, suna iya tallafawa sai Allah ta'ala ya tallafa musu. Ba mu ce ba mutum ya je abin da yake yafi ƙarfinsa, amma dai in ka san kana da ikon tallafa, ka tallafa ma wanda ke bai da shi.
Mm. Sosai.
An gane ko? Kuma tallafi bai shafi kawai wannan ba, abin da shafi ci ɗin shi kaɗai, kamar abin da shafi hatta irin abubuwan na rufe baki, ko wani sabulu ne, ko wani meye, ko wani wanka ne, ko ka duk kana iya tallafawa.
Gaskiya ne.
Saboda me ake cewa? Saboda yanayi da aka samu, saboda ita annoba in ta zo takan haɗa kowa da kowa ne, ba ruwanta da wanda yake da, ba ruwanta da wanda bai da. Wanda ma suke da su ɗin, suke da shi ɗin ma yanzu sun shiga cikin wani yanayi.
Dole.
An gane ko? Sun shiga cikin wato yanayin da ba kyau.
To ai ba in ba kamar ma yanayin da ake ciki na talauci yayi yawa ba, ai da sai in ce da a ce irin talaucin irin moderate wato tsaka-tsaki ne.
Na'am.
To da sai in ce masu wadata sai sun fi jin jiki akan wannan saboda ai su ne duk wasu hanyoyin harkokin suka aka toshe.
Na'am. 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 Suka sosai, wannan gaskiya ne.
Duk suke da harkoki manya.
Wannan gaskiya ne.
To amma da yake abin kamar mu yanzu a gida talaucin da aka jefa mutane ciki shi ya taimaka saboda da yawan mutane 70 kashi 70 cikin 100 sai sun fita suke samun abin da za su ci a wannan yinin ko kuma abin da za su ci gobe.
Amma lalle ba su da, ba su da. An gane, gaskiya ne.
To haka yanzu an ce kowa ya zauna kuma.
Saboda kenan mu a matsayinmu na wanda muke wato 'yan uwanku a insaniya da kuma addini, ba mu da wani abu face dai mu taya juna mu gabaki ɗaya addu'a da nufin cewa Allah ta'ala shi gaggauta kawo mana wato ɗauki, tunda muna da 'yan uwa, muna da dangi, muna da abokai, muna da yayye, muna da malamai inda cutar da ta same su.
Mm.
To kaga kenan abin da ya same su ya same mu ne. An gane ko?
Shakka babu. Mm.
Dole ya zamanto tilas ya zamanto mun taya junan mu addu'a.
Sosai.
Amma abin da muke kira a ƙarshe shine kafin mu karkare, kasantuwar lokaci yayi, shine wato a kiyaye tausiyoyi ko shawarwari na jami'an kiwon lafiya, tare kuma da addu'a, tare kuma da tawakkali ga shi Ubangiji da koma masa wato ga baki ɗaya Da nuna kankantar da kai, sai ya tausaya mana, ya kawo mana wato ɗauki a cikin irin wannan yanayi da muka samu kanmu.
Eh, lalle a ƙarshe saboda lokacin mu ya ƙare. Mm.
Ba zan tsawaita fiye da haka ba, Malam Jamilu.
To Malam, shukran, Allah ya saka da alheri. Kuma Allah nuna mana ƙarshen wannan annoba a cikin gaggawa. Masu kallon mu masu girma, da yake lokacin mu ya riga ya ƙare, kuma a nan ne za mu yi ban kwana da ku. Sai dai tare da haka zan ƙara ban haƙuri ga waɗanda ya zamana saboda matsalar network da aka samu. Muna ƙara ban haƙuri ga su waɗanda suka neme mu ba a samu ba. Insha Allah dai sati mai zuwa muna nan tare da ku idan Allah ya nuna mana. Amma yanzu dai muna yin ban kwana da ku. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hanya madaidaiciya. Hanya madaidaiciya.